Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Matasa a 360 tare da ni, Hafsat Usman. A kullum dai shirin matasa shiri ne da yake ƙoƙarin wayar da kan matasa kuma faɗakar da su muhimmancin su a al'umma. A yau mun samu halartar taro na musamman da hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta shirya don faɗakar da kan matasa, musamman ma game da illolin shan ƙwaya, don kuwa kasancewar rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don faɗakar da al'umma, musamman ma matasa, game da illolin shan ƙwaya. Sai ku biyo mu don ganin abin da taron zai halarta. Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi matsala ce da ta zamo ruwan dare gama duniya, kuma ta yi wa kowane fanni na rayuwar al'umma kamun kazar kuku. Kusan kowace ƙasa na fama da wannan matsala. Matsalar shaye-shaye na taka gagarumin rawa wajen dakushe ci gabar matasa da ya shafi fannoni da dama, kamar fannin lafiya, tattalin arziki, zamantakewar al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Duba da hakan ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 26 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da fatauci da kuma safarar miyagun ƙwayoyi a duniya don jaddada matsayinta da ƙoƙari wajen kawo ƙarshen matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma hukunta masu sha da safaranta a duniya baki ɗaya. Hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, ta jihar Kano ta ƙaddamar da taron wannan shekarar tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano don ƙara faɗakarwa da kuma jan kunne game da irin koma baya da kuma matsalolin da shaye-shaye ke haifarwa ga yara, matasa, manya da ma al'umma baki ɗaya.
Provide vocational training centers for our teeming population of youth, including the drug dependents.
It is a common knowledge that the state government has been in the forefront in the fight against the menace of drug abuse and other illicit substances.
Taron ya samu halaccin mutane da dama, kama daga gwamnatin jiha, masarauta, malamai, jami'an lafiya, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ɗalibai da sauran al'umman gari. Jigon ranar na wannan shekara mai taken "Listen First" ya jaddada muhimmancin sauraro, tattaunawa da kuma samun kyakkyawar mu'amala tsakanin iyaye da 'ya'yansu don fahimtar matsalolinsu a matsayin hanyar kare su daga faɗawa matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Abubuwan da suke kawo shaye-shaye cikin matasa, musamman ƙasa Najeriya da kuma Kano in particular, suna da yawa. Musamman idan kika kalli yanayin da muke auratayyar mu, muke zaman auren, muke mu'amala da abokai, muke yin wasu harkoki, akan samu yara da ba sa zuwa makaranta. Duk waɗannan abubuwa ne wanda za su iya jawo yara su shiga cikin ko matasa su shiga cikin shaye-shaye. Amma wannan karan Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da wani abu da suke kira a turance "Listen First". Ka saurari yaranka waɗanda suke da buƙatu na da za ka gaya musu me ya kamata su yi don su san me za su yi, kuma ka ringa nuna musu hanyoyin da ya kamata su bi don su tabbatar da rayuwarsu ta zama mai amfani a gare su, ta kuma zama mai amfani ga wasu. Na ana ƙoƙari ne a assasa wani abu a zukatan al'umma na nuna musu cewa zama da 'ya'ya, zama da iyaye, a tattauna abubuwa kuma matsaloli da suka shafi al'umma, musamman harka ta shaye-shaye, na da muhimmanci, musamman yaron da ya fara nuna wasu alamomi waɗanda suke kamar alamanta cewa ya fara mu'amala da miyagun ƙwayoyi. To ya kamata a ja waɗannan yaran a jiki, a ringa nuna musu cewa suna da muhimmanci, su ma mutane ne, a ringa a hankali nusar da su wasu hanyoyi da ya kamata su bi domin su guji mu'amala da miyagun ƙwayoyi, su tabbatar da rayuwarsu ta zama mai amfani, su amfani kansu, su je makaranta, su yi karatu, su kuma zama mai amfani a masu amfanuwa ga al'umma baki ɗaya. Gaskiya akwai guraben ma da ba a kalla ba. Because mu'amala a ce ta miyagun ƙwayoyi, a ce kawai an bar wa gwamnati ta yi magani, wannan wani abu ne wanda zan ce ɓangare ɗaya kenan da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk lokacin da za ka ce kana yaƙi da wata matsala wata shafi al'umma gaba ɗaya, kamata ya ce ka shigo da al'umma gaba ɗayansu. So ɓangarorin da ba a kalla ba shine gwamnati na nata, al'umma unguwanni suna nasu, kuma iyaye su ma su ringa nasu, kuma duk wani mutum da yake ganin yana da wata gudunmawa da zai bayar, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa gwiwa, a zo a yaƙi wannan matsala ta miyagun ƙwayoyi, mu'amala da miyagun ƙwayoyi da mutane suke yi. Idan aka bar gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba, domin kullum ni ina faɗa matsalolin tarbiyyarmu a musamman a wannan lokaci Takan zama sukan samo asali ne ta irin yadda muke yin auratayyarmu da zaman aurenmu da kuma yadda muke mu'amalantar da harkoki na shigo da 'ya'yanmu cikin abubuwan duk da muke yi a rayuwarmu. So sai ya zamana an shigo da kowa, iyaye su shigo, malamai su shigo, shugabannin al'umma su shigo, shugabannin addinai su shigo, kuma duk wani mutum wanda yake gani da gudunmawa zai bayar da ƙungiyoyi duk a shigo da su, a ce to ana ƙoƙari a yaƙi ne da shan miyagun ƙwayoyi da matasa suke, musamman kuma a mayar da muhimmanci wajen tabbatar da cewa auratayya ta zama ingantacciya a cikin al'ummarmu, kuma yadda ake yin auren ma ya zamana an yi shi bisa gaskiya, an gina shi akan gaskiya, an tabbatar da gaskiya, ko ma'aurata ya zamana su fahimci junansu, su ringa rage yawancin faɗace-faɗace, yawan mace-macen aure, ba don komai ba sai don wannan yakan assasa wasu abubuwa na matsaloli wanda yake haifar da miyagun ƙwayoyin a cikin al'umma, wanda kuma daga ƙarshe gwamnati ba za ta iya magani ba, dole sai an dawo an haɗa kai an fuskanci matsalar sannan a yi maganin ta gaba ɗaya. Yiwuwar cimma wannan magana shine a fara matakin faɗakar da al'umma su fahimci muhimmancin sauraron 'ya'yansu da suke mu'amala da miyagun ƙwayoyi, su kuma iyaye su fahimci, 'ya'ya su fahimci muhimmancin sauraron iyayensu a lokacin da suke gaya musu me ya kamata su yi don su cimma burin kansu na rayuwa. So sai an wayarwa da mutane kai sun fahimci menene muhimmanci da ke tattare da sauraron juna. Sauraron juna ina nufin iyaye su saurari 'ya'ya, 'ya'ya su saurari iyaye. Iyaye su ga 'ya'yansu tarbiyya mai kyau, su gina su akan makoma mai kyau, 'ya'ya kuma su saurari iyayensu, su ɗauki abubuwan da ya kamata su ɗauka. Ko da suna mu'amala da miyagun ƙwayoyi, su ringa gaya jan su a jiki, ana musu abubuwan da suke yi ba shi da kyau, bai kamata su ringa yi ba, su daina yi. Wataƙila ana tafiya a hankali a hankali, sai ga wata rana mun waye gari in Allah ya tallafa mana an zo an yaƙi da wannan mu'amala. Amma idan aka bar shi sakaka kuma ba a wayar da kan mutane ba, to wannan mu'amala har za ta ci gaba da wanzuwa a cikin al'ummar mu. Kuma ina ganin yaƙi da miyagun ƙwayoyin zai zama mai matsala da gaske, ba don komai ba sai don kawai gwamnati take yi, al'umma ba su ba da nasu gudunmawar ba. To, tasirin da zai yi ba za a iya kimanta shi ba. Ya danganta da irin mutanen da aka haɗa, aka ce kuma a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi maganin abubuwan da ya kamata a yi. Amma idan har al'umma suka rungumi abun a matsayin nasu, suka ce kuma za su ɗabbaƙa shi, zai tasirin gaske a cikin zukatan matasanmu, ba don komai ba zai nuna musu illolin da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi da kuma abubuwan da za su iya fuskanta ga rayuwarsu idan suka kasance sun zama masu shan miyagun ƙwayoyi. Wannan zai sa mu samu makoma mai kyau, mu samu matasa masu inganci, mu samu matasa masu ilimi, mu samu matasa wanda za su amfanar da kansu, za su amfanar da wasu, kuma daga nan sai a samu kwanciyar hankali, a samu ci gaba, kuma duniya ta zauna lafiya. So tarihi yana tattare da irin rungumar shi da al'umma suka yi, su kuma tabbatar da cewa matasa ɗin an shigar da su cikin tafiyar. To iyaye dai ya kamata, abin da na sha faɗa, su fahimci zaman da suke yi a matsayinsu na iyaye. Ka san kanka a matsayin na uba, ki san kanki a matsayin uwa. Ka san me za ka yi a matsayin uba, ki san me za ki yi a matsayin uwa. Kuma ku zauna lafiya a tsakanin ma'aurata, a samu zaman lafiya, a samu raguwar rikici a tsakanin ma'aurata, a samu raguwar kashe-kashen aure a tsakanin ma'aurata. Wannan sai ya haifar da iyaye waɗanda za su iya haifar da al'umma ingantacciya idan sun samar da tarbiyya ingantacciya, sun kuma ƙoƙarin ba da ilimi ingantacce ga zukatan 'ya'yansu. Sai ga iyaye sun yi tasiri wajen gina makoma da kuma asalin tarbiyya ta ɗan adam tun daga farkon shi. Na lokacin da kuma yaro ya fara fita waje, ya fara mu'amala da al'umma, su kuma al'umma a gari ya kamata a ce kowa ya ɗauki nauyin kula da yanda al'umma ke wanzar da al'amuransu. Kar ka ce wannan ba ɗana ba ne, wannan ba ɗan uwana ba ne. Kuma kar iyaye su ce wane ya wa ɗana faɗa, wane ya daki ɗana akan ya yi laifi. Sai su al'umma su ɗauka nauyi ne a wuyan kowa, ɗaiɗaikunmu da kuma rukunanmu, cewa tarbiyya ta matasa, tarbiyya ta yara akan wuyan kowa take. Kowa ya mai da hankali ya tabbata ya riƙe wannan, ya kuma tabbatar da cewa duk inda yake yana ƙoƙari ne ya tabbatar da ya nuna wa yara da matasa abubuwan da ya kamata su yi masu kyau a rayuwarsu. Wannan sai ya zamana ya taimaka mana wajen ba da tarbiyya da kuma samar da makoma mai kyau ga al'ummarmu. Wataƙila nan zuwa wasu 'yan shekaru ba masu yawa ba, sai ga an samu abubuwan da ake so a cimma, musamman na tabbatar da cewa mu'amala da miyagun ƙwayoyi sun ragu a cikin al'ummar baki ɗaya.
Shirin Matasa a 360 ya samu ganawa da wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron don ji ta bakin su tasiri da kuma mahimmancin taron.
Wannan taro, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan rana, ranar 26 ga watan Yuni na kowace shekara, a matsayin ranar da za a ware ta a kowace ƙasa a faɗin duniya a yi bikin ƙoƙarin kawar da miyagun ƙwayoyi da safararsu a ko'ina. Tasiri kai tunda muhimmi ana wato neman matasa ne su fara fahimtar waɗannan matsalolin. Kuma a wajen taro irin wannan ana tara matasa 'yan makaranta na sakandare da makarantun gaba da sakandare har da 'yan firamare ma, wanda daga nan za a fara shiryar da zukatansu akan su fahimci illolin waɗannan miyagun ƙwayoyi da safararsu, kuma su zama mutane na gari, tare da ja musu kunne akan kada su dinga yin mugayen abokai.
Gaskiya dai na koya dai akan dai yacce ake hana wannan ƙwaya, a daina shan ƙwaya.
Na koyi cewa shan ƙwaya ba shi da kyau, kuma duk masu shan ƙwaya ana kama su. Ba kyau shan ƙwaya. Mutum ya daina shan ƙwaya saboda ba shi da kyau, yana toshe ƙwaƙwalwar mutane.
Na fahimci cewa ƙwaya ba ta da kyau, kuma illar shanta tana halakar da mutum, tana toshe ƙwaƙwalwa. Zan dinga ba su shawara akan illarta kuma da su daina sha saboda ba ta da kyau.
Gaskiya na fahimci abubuwa da dama, kuma na ga an jawo hankalin 'yan uwana 'ya'ya mata da maza daga fannin yin shaye-shaye saboda yana da babbar illa gare su. Sannan na fahimci cewa ana so a gaya wa al'umma cewa su daina shaye-shaye saboda yana da illa a nan gaba. Musamman ga 'ya mace ma, bai kamata a ce tana shaye-shaye ba saboda zai mata babbar illa, kuma ba za ta taɓa samun mijin da zai aure ta ba a nan gaba. Gaskiya yana da babbar illa sosai, yana cutar da mutum wurin shaye-shaye. Saboda haka ina jawo hankalin 'yan uwana da su bar yin wannan abin saboda ba zai kai su ga ko'ina ba.
Gaskiya na ƙaru da abubuwa da yawa, kamar yadda za mu iya tsare kanmu ta wajen hanyar shaye-shaye. Haka za ka ga mutane kamar 'yan secondary school ma suna iya shaye-shaye. Amma muna fatan Allah ya daga kan waɗannan, mu ma mun daga kanmu za mu kiyaye. Idan muka ga wasu suna yi ma, za mu hane su. Gaskiya matan da suke shaye-shaye, mafi akasari ƙawaye ne suke rinjayar su har su faɗa ga wannan harka ta shaye-shaye. Kuma abin da yake jawo shaye-shaye, ki zauna da ƙawa ta ringa hure miki kunne, har yau da kullum kina gudun abu, sai kuma kin haɗu da ƙawa, komai ta ce miki sai ki bi, hatta mahaifiyarki ma wani abun ba kya shawara da ita sai ƙawa. To ta wannan hanyar ma yana sa ƙawa ta ja hankalin yarinya har ta faɗa wannan shaye-shaye.
Gaskiya abin da zan ce, wannan taro ya yi. Allah Ubangiji ya saka da alheri, saboda yanda aka nuna, aka faɗakar da yara ɗalibai akan shaye-shaye, yanda suke mata da maza suke shaye-shaye, yanda yake lalata wa maza da mata ƙwaƙwalwa, har ya taɓo ma ɗan da yake cikin uwa idan uwa tana shaye-shaye. To gaskiya ina farin ciki, ina fata Ubangiji Allah ya kiyaye 'yan baya. Eh to gaskiya wannan zai samu tasiri sosai, matasa za su kiyaye, saboda sun riga sun zo sun ga yadda ƙwayoyin suke, an nuna musu da idonsu, an nuna musu shi kamar physically sun gan shi, kuma suna ganin yadda 'yan uwa suke samun lalacewa taɓuwar ƙwaƙwalwa, yadda za su suna karatu doshe ma kwata-kwata ilimi, mutum ba zai samu kwanciyar hankali ba.
To alhamdulillah, wato mu a FCE Kano, wato Federal College of Education Kano, muna iyaka ƙoƙari wajen mu kirawo matasa da ya za a yi su bar wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Musamman mukan haɗa orientation, wani taro na ba su wani orientation, ya za a wayar da su menene dalilin da ake sa ake shaye-shaye, ta ya kuma za a bar wannan shaye-shayen. Duk abubuwan da muka nusar da su cewar kar a yi shaye-shayen nan, muna ƙoƙari mu nusar da su cewar wannan in kai shi zai samar da matsala kaza, saboda mai shaye-shaye yana da consequences, akwai illoli iri-iri da suke haifarwa. Za mu ringa gaya musu irin illolin su, ya za a yi a daina, ya za a bar shi. Sannan ko mutum in yana so ya zama wani, za a nusar da shi cewar dole sai ya bar shaye-shaye sannan zai iya zama wani a cikin ƙasa. Musamman muka duba da ganin yadda yanzu matasa suke tasowa wajen yin karatu, wajen neman na kansu. To matuƙar mutum yana yin shaye-shaye, to tabbas ba zai iya samun neman na kansa ba, sannan ko ba zai iya zama wani ba a society gaba ɗaya. Muna yin ƙoƙari mu ga cewar lallai wannan shaye-shayen an daina yin sa. Ta yaya? Ta hanyar Kiran ko wani haɗa taro tsakanin cewa student ɗinmu gaba ɗaya a ba su wannan orientation ɗin, a nusar da su illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Tabbas, wato mu'amala da abokanai wanda muke ce masa peer group yana taka muhimmiyar rawa wajen me sa mutum ya shiga wani harka ta shaye-shaye. Na farko, hanyoyin da muke bi mu shine za mu nusar da kai cewar yaya za a yi ka zauna da mutanen da suke mutanen kirki, waɗanda ba sa wannan shaye-shayen. To insha Allah ta wannan hanyoyin muna nusar da mutum zai nemi waɗanda suke daidai class ɗinsa, waɗanda su ne ajin zamansa, su ne waɗanda ba za su sa shi ya je yi wannan shaye-shayen ba. To za a nusar da shi su ne waɗanda ya dace ya zauna ya yi mu'amala da su, domin zai kwaikwayi ɗabi'a irin tasu ta kirki. Amma in ya zauna da waɗanda suke ɗabi'a shaye-shaye, to tabbas zai koyi wannan ɗabi'a. Yaya za a yi ka kau da su? To ka zaune daga jikinsu, kai ka zauna da irin mutanenka da waɗanda su ne zai sa ka zauna ba tare da ka sha komai ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda yake tunanin ya shiga makaranta dan in ya sha wani abu kwakwalwarsa ta buɗe, wannan baya daga cikin gaskiya ta lamari gaskiya. Domin me? Asali ma shi wannan shaye-shayen lalata kwakwalwar yake. In ka je dan kai karatu, to zai lalata ma tunaninka, karatun ba za ka gane ba. Ƙarshe zai sa ka ringa samun performance waɗanda ba shi da kyau, ba shi da wani, ba wani good result. Ƙarshe wata ran ma sai dai ka zo ka tarar an kafa sunanka, an kore ka a makaranta.
To, wannan rana rana ce ta duniya wadda ko hakikanin gaskiya Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan rana. Wannan rana ce wadda ake zuwa a gayyaci 'yan shaye-shayen da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, a gayyaci 'yan makarantu, haka ake a duk duniya. Kamar 'yan firamare da secondary school, haka kuma kun gani shaida ne mun gayyace su a wannan taro wanda muka haɗa tare da haɗin gwiwar NDLEA muka gabatar da wannan abu. Wanda suka shiga ciki su ji an ba da makala kala-kala akan shaye-shaye ba abu ne mai kyau a addinin Musulunci ba, shaye-shaye ba hanya ce mai bullewa ba, shaye-shaye ba shi da kyau, ba shi da ma'ana ko da minti ɗaya. Haka zalika wanda suke makaranta mun gayyace su ma dan su ba shiga shaye-shaye ba. Muna roƙon su kuma mun faɗakar da su akan cewa shaye-shaye duk wanda yake yi, al'ummar nan ba za ta yi kirki ba, ba ta zama al'umma ta gari ba. Da wannan ƙungiyar, gaskiyar lamari mun ƙirƙire ta ne duba da jihar Kano ita ce kan gaba a shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Muka ga cewa al'ummar jihar Kano 'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, yayyenmu ne. Ya kamata a ce mu kafa wannan ƙungiyar. Haka ne ya ja hankalinmu muka kafa wannan ƙungiyar domin mu faɗakar da su, mu wayar musu da kai, mu musu wa'azi iya daidai koyarwar addinin Musulunci wanda da shi muke wannan aiki. Al'ummar gari, gaskiya zan ja hankali farko ga iyaye. Iyaye su yadda 'ya'yan za su iya laifi, duk wanda ya zo kansu ya ga 'ya'yansu, ɗanka ya yi abu kaza, ka kiyaye, ka gane wannan masoyinka ne. Matsalar da ke faruwa wannan shaye-shaye da ya yawa a jihar Kano, abu guda ɗaya ne zuwa biyu mu muna ga abin da ya kashi. Na farko, kowa ya ɗau ɗansa shi kaɗai ne ɗa, bai ƙi ɗan kowa ya rayu ba, ɗan kowa ya mutu nasa ya rayu ba. In dai al'umma ba ta ɗauki ɗa na kowa ba ne. Lokacin da iyayenmu da kakanninmu suke ba mu labari cewa suke ce mana ɗa na kowa ne. Mahaifina ya gaya min cewa ɗan maƙocinsa, mai gida abokinsa shine kai shi yayi makaranta. Kaga al'umma ta da ɗa na kowa ne, amma yanzu kowa ka kula ɗansa yake so. Da al'umma za ta zama ɗansu kawai take so, ina gaya muku dab take da rushewa. Haka yake kazalika a jihar Kano, kowa ya ɗauki ɗa na kowa ne. Dukkan ƴa mace kuma shaye-shayen nan da yawa, muna jan hankalin mata. Idan mace ɗaya ta gyaru, dukkan al'umma ya gyaru. Idan mace ɗaya ta ɓaci, dubun al'umma mata sun gyaru.
Yaro zai dawo ya ta bacci, baka bisa kaga me yake kawo shi wannan mugun bacci. Yaro zai dawo ƙarfe 12, baka tambaya ba. Yaro za ka ga ya kawo maka result ɗin makaranta da sakamakon na ta ƙasa ƙasa, baka tambaya ba. Yaro za ka ga idanunsa na ja da menene, ba za ka tambayi dalili ba. To abubuwan da ke kawo wannan shaye-shaye yana da yawa. Akwai kuma yaudara na abokai. Yanzu misali za ka ji ana ta cewa, to me yasa mata ma yanzu sun shiga shaye-shaye a Kano? Me yasa musamman 'yan mata za ka gani? Akwai wani abu da suke ce ma WhatsApp. WhatsApp ɗin nan, yarinya in baki kai ba, abin da suke cewa ajin ki bai kai ba, in ba cikin WhatsApp ɗin nan. 'Yan WhatsApp ɗin nan kuma 'yan ƙwaya ne. Sai sun sha. Sannan akwai wani abu wanda ban so in tabbatar maku, amma zan kalubalance ku 'yan jarida, ku duba ku ga duk macen da ke maɗigo tana shaye-shayen ƙwaya. Yawancin ƙwayoyi a Kano, na fassara, ina ga baka zo ba lokacin, cewa ana ta cewa Kano ta kai nan ba kaza, a'a ba haka ba ne. Ya kamata a ce eh, Kano ta ci gaba amma akan ƙwayoyi iri kaza. Ƙwaya kala kala ce. Akwai class A, akwai class B, akwai wasu ma wanda ba ƙwayan ba ne, yanda muke abin nan su aka mai da su ƙwaya. Kamar misali cough syrup ɗin nan ko codeine, ai ba ƙwaya bace, magani na tari. Ko wannan abin da muka nuna solution nan, abu ne na faci. Ko kuma gwata wanda suke sha, ko wanda ba su da koko ba su je su buɗe toilet wanda ya wari su sha. To ka gani, wannan ba ƙwayoyi ba ne, amma dan ana so a yi mayan, kaga sai an nemi yanda za a yi shi.
To, a gaskiya gwamnati tana iya ƙoƙarinta na tallafa wannan ƙungiya ta NDLEA Hukumar NDLEA domin hana sha da daƙile da fataucin mugayen ƙwayoyi. Saboda ganin haka, gwamnati ta yi providing motoci sababbi har guda shidda, Hilux Hilux, ta bawa wannan ƙungiya. Kuma aka yi kwamiti wanda shi kwamandan NDLEA shine chairman na kwamiti din, shine yake jagorancin wannan kwamiti, wanda ya ɗauke da 'yan sanda, SS, civil defense da duk wani mai ruwa da tsaki. Wannan kwamitin shine wanda yake yawo loko da saƙo, yana kama masu sha da masu siyarwa da masu fataucin mugayen makamai, wanda gwamnati ce take ɗaukar nauyin wannan kwamiti. Ana cire miliyoyi masu yawa don a taimaka wa wannan tafiya. A matsayina na SSA, zuwa na shigowa na ofis, na ga wannan aiki da kwamitin nan ya yi tsawon shekara, wajen shekara 1 da watanni ma ba ba su wani abu ba. Na tsaya tsayin daka na tabbatar da cewa a dinga ciro masu hakkinsu ana ba su, domin wannan kwamiti ya ci gaba da yin wani aiki, wanda a yanzu kwamiti daga mota shida, shi kansa mai girma commandant ya mai da motoci sun zama mota 25, har da ta ƙato da gora, wanda shi ke biyan wasu kuɗaɗe na mai da kajunsa domin ya tabbatar da wannan abu an yi don a kare mutuncin gwamnatin jihar Kano, don a kare mutuncin gwamnatin Najeriya.
A sunana Kwamar Usman Musa Ɗanmari, ni ne matsayin shugaban wannan ƙungiya ta Kano State Youth Awareness Against Drug Abuse and Other Related Crimes. Ƙungiya 'yar asalin jihar Kano mai wayar da kan matasa akan shan illan miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka a jihar Kano. To, wannan ƙungiya mun kafa ta tun wajen 2010, amma da taimakon Allah mun kafa ta ne tun a makaranta. Yanayin yadda za ga ana karatu, wasu suna fita shaye-shaye. Maga duba da haka, ya kamata a ce abokananmu ne, 'yan uwanmu ne, ya kamata a ce mun ceto su daga wannan hali. Tun daga wannan lokaci muka dinga ƙoƙari, muka ce za mu kafa wannan ƙungiya. A wannan lokaci ta 2010 muka sama mata suna. Ba mu iya mata rijista ba duba da yanayin rayuwa take kasancewa, amma da taimakon Allah a 2014 mun mata rijista har muka samu kanmu a wannan hali, wadda yanzu wannan ƙungiya da yake gani ƙungiya ce gaba ɗaya Kano. Kowane local government, local government 44 da yake jihar Kano, ba inda wannan ƙungiyar ba ta da wakilci, ba ta da membobi a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma ofis ɗin wannan ƙungiya yana nan a kowane local government. Wani local government ɗin, duba da yanayi na tattalin arziki, mu ƙoƙari mun buɗe ba, amma local government ɗin yana existing. Ko da ba ofis, muna da wakilai. Duk wani abun da ya shafi shaye-shaye idan an kawo mana, mukan ƙoƙari mu sanar da hukuma wanda ta yi kama da wannan al'amari, kamar hukumar NDLEA ko kuma hukumar 'yan sanda da irin hukumomi wanda abin ya shafa, domin su ɗau mataki akan al'amarin. To, ayyukan wannan ƙungiyar da muke yi ayyuka ne da yawa wanda lokaci ba zai bari mu lissafa su ba, amma zan gaya miki kaɗan daga cikin ayyukan wannan ƙungiyar. Da taimakon Allah, wannan ƙungiyar tana jan hankalin matasa akan shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Ba wata al'umma da za ta ci gaba tana shaye-shaye. Ba wata addini ko na musulunci ko na kiristanci wanda addinin da ya ce al'ummar su shaye-shaye. To, aikin wannan ƙungiyar, mukan ƙoƙari mu ja kan matasa. Kamar yadda kuka zo ku Arewa 24, Allah ya saka muku da alkhairi, kuka zo kuka yi da wannan ƙungiya babba a jihar Kano. Haka gidajen rediyo da midiya da talabijin da ko ina mukan ƙoƙari mu shiga mu yi awareness, saboda mu masana ne akan wannan ɓangaren, mu faɗakar da matasa akan shan shaye-shaye miyagun ƙwayoyi. Aikace-aikacen da wannan ƙungiyar ta kai, mukan kiran matasa mu zo mu zauna mu ce me damuwar ku. Yawanci wata sai ce abin da yake damun su a rayuwa, wallahi tun daga makaranta iyayensu ba sa iya ɗaukar nauyinsu. To, da taimakon Allah da gudunmu 'yan ƙungiya, duba da yawan 'yan ƙungiya, idan abin da ƙungiya za ta iya yi ne, abin da bai kai yaka ba, ƙungiya takan ƙoƙari ta nema mutum ya ci gaba da makaranta, ya daina shaye-shaye. Haka zalika aikin wannan ƙungiyar, idan muka ga wani jan hankali yake buƙata, kin san wasu, gaskiyar magana, wannan shaye-shayen ma yana da yanayi da rashin kula da iyaye suke ba 'ya'yansu. Muddin ka kula da ɗanka, ka kula da 'yarki, haƙiƙa shaye-shaye zai karanci.
Ina ya je, wane abokanansa, wane yan uwansa. To mukan ba iyaye orientation, muna ta lecture, seminars, mu kira iyaye mu tattauna da su akan ya kamata a ce su kula da 'ya'yansu da tarbiyyarsu, su tuna Allah Subhanahu Wataala zai tambaye su ranar alkiyama ya suka kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Idan suka ba su ba su kula da su ba, to wannan mutum shi da Allah. To wannan aikin wannan ƙungiyar ne ta sa jan hankalin iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu da waye ƙawayensu. Haka zalika aikin wannan ƙungiyar, mukan ƙoƙari mu samo wa da 'yan ƙungiyar ma kansu aikin yi da ma shaye-shaye. Ban manta ba, shekara ta 2015 ta wuce, akwai wani program da ake yi na entrepreneur wanda ake yin shi a Murtala Muhammad Library, wanda muka kai courtesy call a wannan gurin da ake wannan program na entrepreneur. Da taimakon Allah da muka je wannan program, muka kai wannan courtesy call, aka ba mu vacancy mu kai mutum 11, wanda da lokacin tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso da Central Bank, lokacin Malam Muhammad Sanusi na biyu yake wannan guri, sun yi merger da Kano State Government. Kuɗin wannan training ɗin akalla kai naira 300,000, amma da taimakon Allah aka ba mu vacancy mutum mu je mu kai mutum 11. Kuma 'ya'yan wannan ƙungiyar mutum 11 mun kai su, sun fara wannan program ɗin. Abinda za su biya ɗan ladan gaba ne naira 5,000. Mun sama musu sun koyi sana'o'i na hannu, kuma in suka yi, banki zai iya ba su rancen kuɗi. Ina tabbatar miki ma assistant secretary na wannan ƙungiyar, wato Malam Nura Abba Ibrahim, ya ci gajiyar wannan al'amari. Nan da sati kaɗan ana sa ran gwamnati za ta ba su rancen kuɗi domin sun koyi sana'o'i daban-daban. Haka kazalika ayyukan wannan ƙungiyar, duba da yanayi kike ganin shaye-shaye shine ummul aba'isin da ke sa dukkan matsaloli da ke ganin su a Najeriya. Kaso 62 a cikin 100 na al'umma da suke gidan prison ɗauraru ko Kurmawa a nan Kano kenan ko Goron Dutse, yawanci shaye-shaye ne. Ina gaya miki illar shaye-shayen nan da yawa, yana sa a yi fyaɗe, yana sa mutum ya sata, ya kashe mahaifin shi, abubuwa, yana sa mata, idan mace za ta haihu, idan tana shaye-shaye zai zubar mata da ɗan cikinta. Haka shaye-shayen yana sa zafin zuciya da sauransu. Wannan illarsa da yawa. Muka gani ya kamata a ce ƙungiya a matsayinmu na wanda muka ce muna taimakon al'umma, mun ɗauki garba da duk shekara. Duk shekara mukan kai ziyara gidan prison. Ban manta ba, sati 3 da ya wuce mun je gidan prison na Kurmawa. Haka waccan shekarar 2015 mun je gidan prison na Goron Dutse. Purpose ɗin wannan ziyara, dalilin da yake sa muke wannan ziyara, domin mu je mu gansu. 'Yan uwanmu ne musulmai, 'yan jihar Kano da wanda baƙi ne, mu tausaya musu. Idan muka je mukan ƙoƙari mu ce dan Allah dan Annabi, mai ɗari mai kwabo, 'yan ƙungiya su haɗa kayayyaki. Mukan ƙoƙari mu haɗa kayan sa. A wannan ziyarar da muka je prison na Kurma 10 ga watan da ya fita, mun haɗa kayan sawa na mata da maza ya fi kala 200. Haka mun haɗa magi dunƙule wanda ya fi naira 15,000. Mun haɗa sabulun wanka da na wanki na dubunnan nerori. Mun haɗa musu fiye wata da biredi da sauran kayayyaki. Mu je mu kai musu. Idan mun kai musu za a ba su. To ba shi ne haƙƙin ma mu kai musu ba, to muna shiga ciki ne. Na gaya miki kamar da kika sani, kaso 62 shaye-shaye kai su wannan gurin. Mukan ƙoƙari ana ba mu dama mu je a tara mana su, akalla mutum 2,000 'yan prison, both side, male and female, mata da maza, mu musu lacca, mu musu nasiha, mu wayan musu da kai akan shaye-shaye. Shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba, ba wani rayuwa da za ka kasance mai kyau. Yawanci na kamar yadda nake baki magana, nake gaya masu sauraro magana, shaye-shayen nan ne ya kai su wannan guri. To da yawa wasu in sun bar wannan guri, yanayin yadda muka yi musu lacca, muka wayar musu da kai, sukan zuwa su biyu din wannan ƙungiyar tamu, zo same mu a nan ofis ɗinmu da yake lamba 120 SKY Memorial Complex a nan Zoo Road da yake faɗin jihar Kano. Wannan yana da cikin kaɗan daga cikin ayyukan wannan ƙungiyar. To alhamdulillah, maganar taimako, gaskiyar magana ƙungiya muna fama da matsaloli na kuɗi a wannan ƙungiyar tamu. Amma 'yan ƙungiyarmu kamar da ke gani muna da ɗimbin yawa. Aƙalla muna da memba sama da 1,713 kamar da yake a profile ɗinmu. Duk abin da za mu yi, kamar da na gaya miki, mun yi contribution, mun yi wannan. Idan za mu yi wani abu, mai ɗari mai kwabo, mai naira 10, mai naira 20, mai naira 30, mai naira 50, mukan ƙoƙari mu haɗa domin mu tafi da ayyukanmu. Hakikanin gaskiya muna da patrons a nan jihar Kano, amma gaskiyar magana ba ma samun support, ba ma samun goyon baya irin 100% ɗin nan. Kaɗan kaɗan ne suke iya taimaka mana. To mu dai muna mika ma godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duba da yadda muka yi mai ziyara ranar 3 ga watan Nuwamba na 2015, gwamnatin jihar Kano ta yi mana alkawarin za ta ba wa mota, kuma yau wajen wata 5 kenan har yanzu nan muna bibiyar wannan mota. Duba da duk inda za mu je za mu hau adaidaita sahu ne ko mota ko wani abu.
Amma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin da Abdullahi Umar Ganduje suna ba mu gudunmuwa, gaskiyar magana, daidai gwargwadon iya gwamnatin jihar Kano. Wannan ƙungiya KASIYADA REC, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga shi gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duba da yadda yake ganin shaye-shayen nan a nan jihar Kano ya ƙazanta. According to National Drug Law Enforcement Agency, kaso 37 na al'ummar jihar Kano suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kin ga kuma wannan shaye-shayen duk Afirka ba inda ya kai nan jiha, kuma duk Afirka ba inda zaki zo ki ga zunzurutun musulmai kamar wannan jiha tamu mai albarka. To kaga shaye-shayen nan ya bar kan maza ya koma matan aure na yi, 'yan mata ma na yi. Shi sa kika gan mu da mata a nan haka. Muna shiga faturan gida-gida, muna tura mata su je su ji me matsalar ki, ana ba mata rudani da kautar musu da hankali, ana sa musu cewa wannan kodin yana ƙara ni'ima. Ƙarya ne, mu mun san wannan al'amari ƙarya ne. Matan aure da yawa sun shiga wannan hali na shaye-shaye, wa iyazi billahi. To duba da haka, gwamnati tana ƙoƙarin iyawarta. Haka zalika gwamnati akwai makarantar Reformatory Institute wadda take Kiru, lokacin tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso aka gina ta, ake kai mata da maza, ana ba su tarbiyya, ana ba su tarbiyya, a ba su abinci, a ba su abinci, a koya musu addini, a koya musu abubuwa mai mai a wannan makarantar. To duba da yanayin da muka tsinci kanmu, wa iyazi billahi, shaye-shayen nan a Kano mata ma na yi. To a wannan da aka yi budget da aka fitar na wannan shekarar, gwamnatin jihar Kano ta fitar da cewa za a yi wannan makaranta kamar ta a nan jihar Kano, kuma ta mata zalla ne. Kaga wannan abin ayaba wa gwamnati ne. Kuma idan aka kai su wannan makaranta, ba dai a gina gurin ba, muna dai sa ran mu ga inda za a gina. An gaya mana a nan cikin tsakiyar birni za a, saboda addinin mu ya fi so duk abin da za a yi mata a ce suna kusa, saboda mata su ne wanda ya kamata a ce sun ba da tarbiyya.
Yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Yar uwa, ki lazamci karamci, kada ki sani in zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin su kawaye.
Yar uwa, ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin mu kawaye.
Ni kalanki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullo kafa jikinmu zuwa hannaye. Da na murna na dace, gashi yanzu na ta hawaye.
Yar uwa, ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin mu kawaye. Dakata ka ji labari na, na kasance yar shaye-shaye. Kuma iyaye na sun nunan tarbiyarsu da kyan halaye. Yau da gobe a kwana tashi, saurayi ya kira ni kiran shi ya ce na raka shi wurin fati, can na tadda dukan yan maye. Yar uwa, ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin mu kawaye.
Na ji zancen yayi wani muni, duk da dai na so ki ɓoye. Yanzu ne na fito in gaya miki, yar uwa, buɗe kunnaye. Shi halin da kike kai yanzu bai da kyau a cikin sunaye. Shawara ce yau zan baki, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Yar uwa, ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin mu kawaye. Ni fasance na a taƙaice ba na so ka gaya wa kawaye. In kana so mu yi soyayya za mu yi, amma fa a ɓoye. Ga wayata sai ka buga mun, za ka ganni ina nanaye. Kar ka damu ka bi ni
Kamata ki bar shaye-shaye, shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Gaskiyar lamari, wannan ƙungiyar ta yi fice kamar yadda kika sani, ta bambanta da sauran duk ƙungiyoyi da kika sani. Yawanci 'yan ƙungiyoyi irin namu suna yi don su samu wani abu, amma mu ƙungiyarmu, tsakaninmu da Allah muna yi ne saboda Allah. Idan tallafi ya zo daga gwamnati, daga wani ɗaiɗaikun mutane, muna buƙata. Amma idan kika kula, kamar yadda nake baki labari a baya, inda don mu samu wani abu ne, ba za mu ɗauki ƙafa mu tara kuɗi fucika fucika, kwandala kwandala, har mu kai wasu bayan Allah tallafi ba. Domin gaskiyar lamari, mu ba akalla yanzu a kasara, in na ce miki akwai wani mutum sadidan wanda yake ɗaukar nauyin wannan ƙungiyar a nan Kano, babu shi. Wanda yake ba mu sufa shine gwamnatin jihar Kano, shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ƙungiyoyi wasu suna kafa su ne domin su samu wani abu, amma mu ƙungiyar mu, tsakaninmu da Allah muna yi domin al'ummar jihar Kano da tafi kowane jihar Afirka shaye-shaye. Abin da yake ba mu ciwo kenan, shi isa muke fita yaƙi da shaye-shaye guri-guri, kusufa kusufa, gurin da ake shaye-shaye da mukan zuwa mu yi nasiya. Saboda kamar yadda kika sani, mu ba hukuma bane, mu NGO ne, non government organization, ƙungiyoyi da kika ji ba na gwamnati ba. In mun je aiki, to mu nasiya muka fi, saboda kin ga ba za mu je kamar inda ake sai da ganye mu je mu sa musu mu ce za mu kama su ko wani abu ne. A'a, sai dai mu je mu yi nasiya, mu wayar musu da kai. Kwanakin baya akwai shi kwamandan NDLEA, Malam Hamza Umar, mun yi taro da shi a social welfare, mun tara har da 'yan shaye-shayen nan, ga su mun zaura muna tare da su, ga shi kwamanda wanda alhakin abin yake rataya a hannunsa, su ne wanda gwamnati ke biya. Muka gaya mai ga mutanen mun tashe su, suna ba da bayanin wasu ba su je makaranta ba, ga matsaloli. A nan take ƙungiya ta ɗauki nauyin wajen mutum uku sun ci gaba da makaranta, kuma ba take da wani ya bamu ko sisin kwabo ba. Da yan ƙungiya muka haɗa 500, 1000, abin da muka gani tsakaninmu da Allah za mu iya. Kuma a nan take kwamanda ya ji daɗin abin da muka yi. Shi isa mu muna da collaboration, kamar haɗin gwiwa da International Drug Law Enforcement Agency, wato NDLEA, wato hukumar sha da hana fataucin miyagu ta jihar Kano. In mun sami case a kowane local government a Kano, ba a birni ba, mu aikinmu ba magana ne na birni ba, ƙauyuka ko kuma gonakin da take wannan gurin muna da wakilai. In mun samu wannan case, akan kira mu kafa da kafa, a zo a sami a ofis ɗinmu, a zo a ce mana guri kaza an samu ɗan wani yana sau da ɗan gidan wani kayan shaye-shaye. Mu ɗauki kafa mu je mu samu mahaifinsa, mu ce kaji kaji abin da yake faruwa, tun kafin ta je da hukuma. Sai mu ma muna da ikon da za mu je mu sanar da hukuma. In abin da muka ya faskara kwana ɗaya, biyu, uku, abin nan ba ɗauki action ba, dama already portfolio local government coordinator da members suna da number ta commander NDLEA na jihar Kano, wato Malam Hamza Umar. In dan wani case ya ɗau zafi, to direct ake kiran NDLEA. Kuma da taimakon Allah, NDLEA inda suka je suka kama masu da wanda suke lalata 'ya'yan mutane da kayan shaye-shaye, Allah ne kaɗai ya san yawansu. Hukuma wannan ƙungiyar takan kira kwamanda, guri kaza akwai matsala, ko kuma mu mu je kafa da kafa mu je mu same shi, to guri kaza, ɓangare kaza, yan shaye-shayen nan fa sun dawo, wane ne yake sayar da wannan? Mun samu liket din abun a hannunmu, detail da komai da komai, direct ake zuwa action. Kuma yan ƙungiyar mu abu muke yi na sirri, ba wanda zai ce sun san sun yi wannan aikin, sabida taimako ne muke yi, taimako ne muke yi. Ha kuma a gaba, in dai al'umma suna so a jihar Kano a samu maganin shaye-shaye, mu a ƙungiya mun gama tattauna abubuwa ne ƙwaya huɗu zuwa biyar. Na farko, in dai ana so a maganin cin hanci da rashawa, sai an yi maganin cin hanci da rashawa. Ni na gaya kwamanda cewa mutanensu ana zargin wasu, idan an zo za a kama dilan ganye a nan jihar Kano, yan drugs in sun je sai ka gani an kira mutum a waya, an sanar da shi cewa wane ka bar gurin nan. Kwamanda mun yi magana da shi, ya ce wallahi tallahi shi bai sani ba. Amma na ce wallahi ana samun wannan. Ya ce in dai ya sani, wallahi tallahi mutum zai yi ta aikinsa. In dai za a yi maganin cin hanci da rashawa, su NDLEA aikin tsakaninsu da Allah suna da za su mutu. Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano muna yaba musu, ma suna ƙoƙari. Ko kwanakin baya shi kwamishina an kama magani na wajen biliyan nawa a nan jihar Kano, kuma an ji an kona. Shi ma kwamanda muna yaba mai. To cin hanci da rashawa in dai za a daina shi, na tabbatar a kama mutum ya saiwa da yana da ganye, an kama shi ya tafi kurkuku, na tabbatar in ya shekara 10 ya fito zai wahala ya wannan aikin. Amma in dai za a ci gaba da cin hanci, Mai lalata 'ya'yan mutane da kayan shaye-shaye, a ce wai a je a yi belinsa miliyan 1. Mu muna gaya al'umma wannan harkar shaye-shaye duk duniya ba wata harka wadda ta kai wannan harkar samun kuɗi. Shi isa duba da yanayin haka, shi isa za ga an belin mutum miliyan 1. Abu na biyu, ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ta yi wani course ko kuma wani subject ko kuma a makarantun firamare, secondary school, tertiary institution, a ce akwai wani course na hana sha da taba ko hana a faɗakar da matasa tun suna ƙanana su gane kayan shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Daga firamare, secondary, high institution, tun daga Kano State Government su federal government ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari su ma su yi wani course, wani subject, kamar yadda muke da social studies da kwasa-kwasai da yawa. Haka zalika malamai na addini muna yaba musu. A wannan ƙungiyar mun sha rubuta takarda mu kai masallatai mu ce dan Allah dan Annabi limami kafin a yi sallar Juma'a ko bayan an yi, da Allah faɗakar da matasa hannun su tsinci kansu na shaye-shayen nan, saboda shaye-shayen nan yana musu illa, shi suke zama barayi. Kayan shaye-shayen nan ya riga ya yi tsada. To muna yin wannan. Haka kuma a haɗa wani guiding and counseling ko a unguwanni ne, a ce wani guri ne za a dinga ba mutane shawarwari, ko da mutum ma zai iya ɗaukar ɗansa. Dole iyaye su rage son ƴaƴayensu. Wannan yana da cikin abubuwa. Idan an ce ɗanka ya abu, to sai ka bincika, ba ka ce a'a ba haka ba ne, sai ka bincika. An ce ɗanka yana shan ganye, sai ka bincika yake tana shan kodin. Shaye-shayen da mata suka fi shine wannan kodin. Wa iyazu billah, ya kai wajen 1,000 da wani abu. Wata za ta sha botil biyar, kwalba biyar, wajen dubu nawa. Kaga idan ba wannan kuɗin, aure da yawa ya mutu, case ɗin aure wanda ya mutu da yawa ta wannan ɓangaren. Haka zalika mutane su dage da addu'a. Allah Ubangiji ya shirya mu, ya shirya wa'annan ƴan uwanmu wanda suke shaye-shaye. Ba yadda za hannunka ya riɓe ka yar. To dole ne a yi addu'a a gare su, Allah ya shirya su, mu ma Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙarfin gwiwa akan wannan aikace-aikacen da muke. Wani yana cikin solution kenan, amsa ta hana shaye-shaye a jihar Kano, yardar Ubangiji. Da irin ƙungiyoyi kuma irin namu, ya kamata a ce gwamnati tana tallafa musu da kuma ɗaiɗaikun mutane zo. Kuma muna kiran ga kuma da ƙarshe ina kira ga iyaye, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula. Idan 'ya mace wata sai ta kwanta awa 10 tana bacci, iyayensu ba ruwansu, ba ta yi sallah asuba ba, ta yi mai ba. Amma idan kika fita kika dawo, uwa idan mace ɗaya ta gyaru, al'umma ta gyaru. Idan mata tarbiyya na hannunsu, uba idan ya fita zai daɗe bai da ba. Amma ki kula da 'ya'yanki sosai. Iyaye in dai suka ba da gudunmuwa akan 'ya'yayen sosai, suka kula, in an ce ɗan su yi abu, su bi a hankali, su daki daki, su bi daki daki, su gani eh wannan matsala akwai ta, to domin a magance. Kuma yana kira ga al'umma su ci gaba da taimaka irin ƙungiyoyi irin wannan namu. Kamar ina bayarwa al'ummar jihar Kano daga dukkan mai sha'awar shiga wannan ƙungiyar, muna nan a lamba 120 SKY Memorial Complex, Zoo Road, wato ƙungiyar mai suna Kano State Youth Awareness Against Drug Abuse and Other Crimes, wadda a taƙaice muke kiranta KASYADARA. Muna godiya ga Arewa 24. Mun san wannan gidan talabijin ne jajirtacce wanda yake ceto, wannan ma ceto al'umma ne. A zo a tattauna da irin ƙungiya irin tamu, a faɗakar da matasa. Wannan su ma Arewa muna musu addu'a, Ubangiji Ta'ala ya taimaki Arewa 24, kuma Allah ya taimake ku kuma ma'aikatan wannan gidan talabijin, kuma 'yan ƙungiya da suke gwagwarmaya su ci gaba da gwagwarmaya tsakaninsu da Allah.
Gaskiya illar shaye-shaye akan mata, mata mu ne ma masu illa, saboda idan mace na shaye-shaye yana affecting ɗin ɗan da yake cikinta. Kin gani tukunna ya samu ma matsala. Kuma kamar mace da take shaye-shaye, kin ga yana kawo mutuwa aure. Kuma tarbiyya tana ga wajen mace. Ko ni da idona na ga mace tana shaye-shaye, ƙarshe mijinta sakin ta yi, saboda ta ebi kayan shaye-shaye ta tafi da su gidan miji. Ƙarshe sai auren mutuwa yi. Kin ga illar kuwa shaye-shaye tana ga mu mata. Bai kamata a ce mata kamar mu, mu da za mu tarbiyyantar ba, a ce muna ana shaye-shaye. Kin ga wannan ba tsari ba ne ba. A tunanina ni mace a rayuwa gani ne ita ce mai ɗanta tarbiyya. Kin gani ɗa shine mai uwa ita ce mai wa ɗa tarbiyya, taimako da taimaki ɗanta. Don akwai malamin da muka zauna da shi muka yi mana lakca, ya ce shi wallahi tallahi ya gani an ɗauko kayan shaye-shayen an zuba a kofi, an ɗauko hanta ta kaza an saka ta a ciki a kayan shaye-shayen, amma da ta tsotse sai ya kumbura. Kin ga dole zai yi affecting ɗin jikinta. To shine ni dai a tunanina bai kamata a ce mace tana shaye-shaye ba.
To gaskiya shaye-shaye yana da illoli da dama ga mata. Illar da yake haifarwa na ɗaya ga mace, Mai aure yana zubar da ciki, sannan yana ɓata waɗansu halittu da ke cikin 'ya'yan cikinta. Kin gani, idan ta kasance ba ta haihuwa, ta samu matsala, duk cikin da za a samu zai zube, duk kuma akan waɗannan miyagun shaye-shaye da ake fama da su. Dalilai, babban dalilin da yake haifar da shaye-shaye dalili ne mai ƙarfi. Dalili yana ɗaya daga cikin rashin tarbiyya, kula da yaranki a cikin gida, rashin jan 'ya'yanki a jiki, ko kuma rashin karɓar shawarwarin 'ya'yanki, ki tambaye su halayyar da suke ciki, ko kuma in sun fita, kin ga sun fita, baki kalli yanda suka fita ba, baki kalli yanda suka dawo ba, ba ruwanki, ke dai kawai kin sake su sasakai. To yanzu namiji ma jan shi ake a jiki, balantana 'ya mace wacce ita ce dindindin kike tare da ita. Mu wannan ƙungiya muna ba wa mata shawarwari da dama, domin ita kanta wannan ƙungiya ita tana ba wa mata ne shawara da kuma maza, wacce muke zaune a SKY Memorial mai namba 120 Zoo Road. Duk wanda yake da buƙata ko kuma ya ga yarinyarsa tana cikin wani hali, zai iya kawo mana ita wannan ofis ɗin domin a zauna da ita, a tattauna da ita, a gano matsantsalin da ya sa ta ta samu matsala, ta tsinci kanta a harkar shaye-shaye.
Ni a ganina, abubuwan da yake sa mutane shaye-shaye, ba zan iya cewa na ɗauki rashin aikin yi a matsayin abin da yake sa shaye-shaye. Tun da misali yanzu idan alal misali ka ce ko rashin sana'a dai amin zance, kuɗin da za ka yi amfani da shi gurin da za ka je ka nemo kayan shaye-shaye, me zai sa ba za ka yi amfani da wannan damar ka juya shi ya zo ya zama maka wani abu da za ka nemi aikin yi ko sana'a? Kaga ka kiyaye kanka daga wannan. Tunda idan muka ɗauki shi kanshi shaye-shaye babbar illa ce, wanda idan muka duba faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal lazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara." Kaga kenan, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah a lokacin da kuke maye. Kaga kenan mutumin da yake shaye-shaye, kaga babu zancen ibada a tare da shi. Ko da ma yana yi, sai dai to ba za mu shiga dai tsakanin Allah bawa da ubangijinsa ba. Ba za mu iya judging akan shaye-shayen shi ba, amma dai gaskiya shaye-shaye babban illa ce, musamman ga 'yan uwa mata. Kar mu manta cewa mu iyaye ne wanda za mu jagorancin al'umma. Mu iyaye ne wanda ya kamata mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, kuma kar mu manta cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul." Dukkaninku ababen kiwo ne, kuma kowanne za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Kun ga kenan ya kamata a ce iyaye mata sun jajirce wajen cewa sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya. Kuma tun kafin a je ga tarbiyyar nan, babu wanda zai so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku nemi aure, ita mace ta neman ma 'ya'yanta miji na uba na gari, shi ma haka namiji ya neman wa 'ya'yansa uwa ta gari. Kaga kenan babu wanda zai so ya je ya nemo wadda take shaye-shaye. Kaga ko neman auren ya je gidan, za a iya ce masa ai wannan tana shaye. Kin ga kenan yana ɗaya daga cikin illolin shaye-shaye, yana hana mata aure, kuma ba zai bar su su zaman lafiya a gidajensu ba.
Da farko dai gaskiya tarbiyya daga gida take farawa. A matsayinmu na 'ya'ya mata bai kamata a ce muna shaye-shaye ba. Tunda da farko ke za ki haifa, ki yaya, ki raina, kuma daga baya a zo a ce an same ki da abin da bai dace ba a rayuwa. Wannan bai dace ba. Abin da ya kamata mu dai da tarbiyya aka san mu 'ya'ya mata da farko dai, saboda mu za mu tarbiyyanci yara tun suna ƙanana. Kin ga dole za ya kasance su ma yaran nan su ga irin tarbiyyar da muka yi musu, da ita za su tashi tun farko. Ita ce dai shine dai ra'ayina akan wannan dalili. To gaskiya dai da farko dai a samu dai daina sai da kayan shaye-shayen nan shine dai farkon hanyar da za a fara magance wannan illar shaye-shaye. Shine dai abin da za a fara yi, daina sai da kayan shaye-shayen nan su ne har hanyar da za a fara.
Shirin Matasa 360 kenan na wannan mako, da fatan za a ilmantu kuma za a yi amfani da abubuwan da aka ji wajen ganin an taimaka wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma ma ta'ammali da matasa suke yi da miyagun ƙwayoyi. Sai mako na gaba idan Allah ya kai mu, daga nan muke cewa a huta lafiya.